Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV3 a shirin mu na wato yinin mai azumi, nake muna sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shiri ne wanda muke ƙoƙarin tattaunawa da koro bayanai akan yadda mai azumi zai fuskanci wannan wata mai albarka, yadda kuma zai ci gajiyan shi, yadda zai samu alkhairai da suke ciki, ya samu gafarar zunubai, ya samu yantawa daga wuta, ya samu karɓar addu'o'in shi wajen Allah subhanahu ta'ala. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mu yi magana akan kwanaki 10 na ƙarshe da alkhairan da ke cikinsu, da yadda ya kamata mutum ya dage ya jajirce wajen ya tabbatar da cewa ya dace da daren Lailatul Qadr domin ya samu alkhairai waɗanda ba su da iyaka a cikin wannan dare. Yau za mu yi magana akan itikaf. Kwanaki 10 na ƙarshe, alkhairin su da rashin cewa kada mutum ya dai sakaci a ciki, Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta wato wannan ibada ta itikafi. Al-i'tikaf abin da ake nufi shine duƙufa da keɓantuwa a wani wuri da duƙufa wajen wani abu, kana neman wani abu a wurin shi. Su da haka ana nufin itikafi a masallaci shine mutum ya keɓance kan shi, ya duƙufa da yin bautan Allah subhanahu ta'ala har ya samu abun da yake so a gaban Allah subhanahu ta'ala. Kamar ka je ƙofan Allah ne, ka tsaya ka duƙufa kana ta roƙo kana ta ibada, sai an buɗe maka ka shiga ka samu karɓuwa. Wannan shine ma'anar itikafi. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa al-i'tikaf qat'ul ala'iq 'anil khala'iq wattisalu bi khidmatil khaliq. Shine ka yanke duk wata alaƙa da duk wata wato wani abu da ke tsakaninka da halittu gaba ɗaya, ka yanke shi, ka shagaltu da hidima ta alkhaliq, mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ake cewa itikafi. Su da haka ibada ce da ta tattara alkhairai masu yawa, da ta sa nisanta daga dukkan wani abu wanda wannan abun zai jawo maka rashin samun ribar wa'annan kwanaki 10. Duk abin da zai jawo kuɓucewan Lailatul Qadr a wurinka, ka yi ƙoƙari ka kauce masa. Shi yasa za ka tattara inaka inaka, ka tattara duk kayanka, ka koma masallaci, ka keɓantu, ba abin da kake sai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wasu abubuwa da suke ɓata alaƙar bawa da Ubangiji. Daga cikinsu akwai wuce gona da iri wajen cin abinci, wuce gona da iri wajen wato magana, wuce gona da iri wajen alaƙa da mutane, wuce gona da iri wajen bacci, fudulul kalami, fudulul ta'ami, fudulul naum, fudulul khulta, da wuce gona da iri wajen cakuɗeɗeniya da jama'a. To duka itikafi yana tattara wa'annan abubuwa gaba ɗaya jefa su a cikin kwandon shara. Don haka baccinka zai yi kaɗan domin za ka raye dare, ka rana yininka domin ibada kawai ta kai ka. Alaƙanka da jama'a za ta rage saboda ba ruwanka da kowa, ka shige ka keɓanto wajen bautanka. Sannan magananka za ta rage sai da ambaton Allah subhanahu ta'ala. Abincinka zai rage saboda ba za ka yi ci wani abinci da zai nauyaya ka ba. To ibada ta itikafi duk ta tattara wa'annan alkhairai, ta nisantar da duk wasu afa, duk wani abu mummuna wanda zai hana ka cimma burinka a cikin wannan ibada, ko kuma cimma burinka a cikin wannan wata na rabauta da Lailatul Qadr da kuma rabauta da kwanaki 10 na ƙarshe masu daraja.
Haka itikafi ibada ce wadda mun san hukuncinta a cikin fiƙihu, ana shigarta a keɓantu da ibada da ambaton Allah, sallah da karatun Alƙur'ani da duk wani abu da ya shafi wannan. Kai wasu malamai suna ganin shagaltuwa da wasu littafai na fiƙihu ko na hadisi ma yana rage ma'anan itikafi. Ma'ana shagaltuwa da ambaton Allah da Ƙur'ani da sallah da nafilfili shine kawai abin da ake so mutum ya yi cikin wa'annan kwanaki. So amma idan ya shagaltu da wani ilimi mai amfani da niyya kyakkyawa, na fatan cewa ya kasance a ƙarin lada ga itikafin shi. So amma duk wani abu wanda zai shafi majalisar fira da kafa ƙungiya da tattaunawa akan harkoki na duniya, ko da ko na kasuwanci ne a cikin itikafi, bai cikin manufofin itikafi, kuma zai rage kima da daraja ta itikafi. Yawan shiga da waya da chatting da social media, ka shiga Facebook ka yi wa kana itikafi, ka karya wa kanka wato lago da alkhairan da ke cikin itikafi. Yawan wayoyi a cikin itikafi, in ba abin da ya kasance labudda minhu ba na hidiman gida wanda dole ne sai ka yi wannan wanda ke tasowa, to wannan shine. Amma duk abin da zai jawo kai za ka jawo magana ko ka kira don gaisawa da wani, wannan duk ka ɓata ma'anan itikafinka. Abin da ake so ka keɓantu da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka ambata cewa al-inqita'u anil khala'iq wattisalu bi khidmatil khaliq, yanke alaƙa daga dukkan talikai, daga dukkan mutane, iyalanka, kowa. Idan za ka shiga itikafi, yi ƙoƙari ka shirya duk abin da kake buƙatar ka shirya, duk abin da kake buƙatar ka ajiye, ka yi ƙoƙari ka ajiye shi, ka tabbatar da ka biya ma iyalai buƙatuwansu da abin da za su nema har zuwa sallah. Komai ka tattara shi, shagonka ka tsara yadda za a yi, ka riga ka tsara shi. Ba wani abu da za ka koma bayan shi, bayan wannan bauta ta Ubangiji da neman kusanci da wato zubar da kai a gaban ƙofar Allah subhanahu ta'ala, kana nemi kwankwasawa da neman a buɗe maka domin ka samu shiga zuwa fadar Allah subhanahu ta'ala, domin ka samu wannan matsayi da daraja a wajen Allah subhanahu ta'ala. Wannan shine ma'ana itikafi. Mata suna yi, maza suna yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya itikafi rayuwar shi, ya yi 10 na farko, ya yi 10 na tsakiya, ƙarshen rayuwar shi ya ci gaba da yi a 10 na ƙarshe. Saboda muhimmancin itikafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi harama shi kan yi. Wata shekara manzon Allah sallallahu ya zo zai itikafi, sai ummu na Aisha radiyallahu anha ta nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ta itikafi tare da shi. Ya ce ba matsala, ta zo ta yi. Daga nan sahabban matan manzon Zainab ta gani, ita ma ta zo ta buga khaimanta, kowa ya taso ya zo buga tantin shi. Ko da manzon ya zo sai ya ga tantin mata shi gashi nan kowa ta jera. To an guje wa gida domin a zo a ibada, gidan ya dawo cikin masallaci. Manzon sallallahu ce albira aratunna, shin wannan kuwa nagarta da ibada kuke so a yi, ko dai wata manufa ce can? Shi to ya ma fasa itikafin, kowa ya koma gida, ba za a yi ba wannan shekara. Don haka manzon Allah sallallahu ya koma sai ya rama wannan itikafi a cikin Shawwal saboda muhimmancin itikafi. Haka matan manzon Allah sallallahu sun ci gaba da itikafi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu suna shiga itikafi. Don haka mata wadda mijinta ya mata izini, bayan ta sauke nauyi da haƙƙin da ke kan mijinta, aka mata izini za ta iya shiga. Haka wadda ba ta da aure za ta iya shiga domin neman kusanci ga Allah, domin neman gafarar Allah, domin dacewa da Lailatul Qadr. Ina yawan maimaitawa, kada mutum ya tattara duk wannan wahala ya zama hammin shi da tunanin shi kawai ya samu duniya, addu'o'in shi na duniya ne. Wannan bai cikin ayyukan nagartattun bayi, bai cikin ayyukan masu hankali da dabara da wayo da sanin yadda ake fa'idantuwa da alkhairin da Allah ya bayar. An baka taska domin ka amfana da alkhairai da gwalagwalai da ke ciki, ka tsaya kana tsintar ledodi da takaddun da ake kankarewa da zinari a ciki. Me kai? Ka bar zinari ka ɗauki kwalson takaddan da ake kankare kwalin zinari. Don haka ya nuna cewa baka san abin da kake yi ba. Su don haka mutum ya zai shiga itikafi da niyan kusanci ga Allah, da niyan keɓantuwa domin bauta wa Allah, da niyan cewa Allah su ta'ala ya yarda da shi, ya karɓe shi, ya gafarta mashi, da niyan cewa a 'yanta shi daga wuta. Wannan shine babban manufa, babban maksadi, babban abin da yasa ake so a shiga itikafi. Sauran bukatu na duniya za su biyo baya bayan an shigar da wa'annan An daddage da addu'a domin samun alkhairai da kuma samun aljanna a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Su da haka yan uwa, itikafi an shar'anta shi da duk hukunce-hukuncen shi da muka sani wajen malaman fiqihu suna faɗa mana da ƙa'idojin shi, domin dukkan su domin a kiyaye a zama an kaɗaitu da bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai a cikin wannan lokaci. Don haka maganan fira, idan son samu ne kada ka shiga da waya. Idan kuma ka shiga da ita, kada ka yi wani abu da ita sai wanda ya zama na lura dole bayan da za a yi sai ka yi. Ba a son fita sai ga buƙatuwa ta ɗan adam. Wasu masallatai akan fita mutane su zauna, za ka isko mutum tun ƙarfe 10 ya fito bakin masallaci yana aswaki yana fira. Wa yake jira? Waya jiran bokiti yake jiran layi yake yayi wanka. Duka wannan bata sha'anin itikafi ne. Ka zauna cikin masallaci, ka dinga ambaton Allah a cikin masallaci. Har abubuwan da ake buƙata in son samu ne masu itikafi idan suna so ma su yi hidima na share masallaci, in son samu ne su ɗauko wasu da za su yi hidima su share su biya su, a kasance su abin da suke shekaltuwa da shi shine ibada kawai ta ba dole ba ne kullum sai ka yi wanka a wajen itikafi. Kullum sai in ya zama maka dole bayan da za ka yi ka samu natsuwan ibada sai ka yi, sai ka yi, amma ba dole ba ne kullum sai ka yi wanka. Don haka bin layi da jiran bokiti ya sa duha ta wuce baka yi ba, raka'an azhar dafin filin azhar su wuce baka yi ba, ko kuma har sallar la'asar har kusan buɗe baki kana can kana shagaltuwa da yadda za a yi ka yi wanka ko wani surutu. Bayan isha'i, bayan tarawihi an gama, maimakon a je a kwanta domin a samu tashi, an tsaye ana fira, ana firan siyasa. Duk wannan ya fita daga cikin manufa ta itikafi. Ko kuma wani saurayi ya zo wajen wata budurwa da take itikafi ko bazawara ya zo ya kira ta su fito waje suna fira suna taɗi da sunan itikafi. Ba a ce ba za ka yi fira ba, ba a ce ba za ka tattauna ba domin samun hutawa. Matan musulun suna ziyartar shi a in yana itikafi, amma ba abu ne za a buɗe a ɗauki lokaci ana yin magana ana yin fira, saboda wannan zai fita daga cikin ma'anar itikafi. A taƙaice ɗan uwa, idan kana ganin cewa Lailatul Qadr za ta iya kubuce maka, amfanuwa da kwanaki 10 na ƙarshe za su iya kubuce maka, darare 10 na ƙarshe za su iya kubuce maka, yi ƙoƙari tattara tunaninka, shirya kayanka, ka wato ka tara azmanka, wato yin azama akan cewa za ka tafi ka shiga masallaci itikafi, musamman masallacin da baka da abokai da yawa, baka da waɗanda za su shagaltar da kai, ka keɓanci da bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Za ka samu nishaɗi, za ka samu jin daɗi, za ka samu kusanci ga Ubangijinka. Kuma bugu da ƙari, Lailatul Qadr ba za ta wuce ka ba, domin ka shiga ne domin kawai ka samu cewa ka amfani da waɗannan kwanaki 10 ka rabota da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da ni da ku, yi tarayya, ya samu yi tarayya a cikin lada da samun wannan alkhairai da kuma 'yantawa daga wuta, da kuma wato gafarar zunubai da suka gabata namu a cikin wannan wata mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.